Shin ya dangantakar Ali Khamenei da Ali Imam Ruhollah na ƙasar Iran? Khamenei wani bita ne kan tarihin shekara 30 na Ayatollah Ali Khamenei a matsayinsa na jagoran ƙoli, wato Supreme Leader na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan jerin rahotannin yana mai da hankali kan ɗaya daga cikin shugabannin duniya da suka fi sirri. Bayanan da suka shafi rayuwarsa ta ƙashin kai ba su da yawa, kuma ban da ɗansa Mojtaba, wanda sunansa ya fara bayyana a labarai ne kawai 'yan shekarun nan, kafafen watsa labarai ba sa wallafa rahotanni a kan hotunan iyalansa. Wannan sirrin ba wai rayuwarsa ta ƙashin kai da iyalansa kaɗai ya shafa ba. Yanzu, bayan kusan shekara 30 da hawansa karagar mulki a matsayin mutum mafi iko a Jamhuriyar Musulunci, wasu gajerun bidiyoyi sun fito fili da ke nuna cewa zaɓensa a matsayin jagoran ƙoli an yi shi ne a matsayin mataki na wucin gadi. Ƙungiyoyin kasuwanci na cibiyoyi da ke ƙarƙashin ikon jagoran ƙoli na daga cikin sassan tattalin arzikin Iran da suka fi sirri. Ba a taɓa bayyana mu'amalolinsa da kuɗi ko riba da asararsa a fili ba. Ko a siyasa ma, jagoran ƙoli yana ƙin aiki a cikin gaskiya da bayyananniyar hanya. A duk inda zai iya kaucewa ɗaukar alhaki, yana yin hakan. Jerin rahotannin Khamenei yana ƙoƙarin warware wannan asirin da ke kewaye da Khamenei. Cibiyoyin ƙungiyoyi da mutanen da ke kusa da Ayatollah Khamenei sun yi ƙoƙarin gabatar da shi a matsayin mutum da ya fi kowa kusanci da Ayatollah Khomeini a shekarun ƙarshe na rayuwar Khomeini. Amma shaidu da tunanin mutane da ke kusa da manyan 'yan siyasar Iran a wancan lokacin suna nuna akasin haka, suna kuma nuna cewa muƙaman da Khomeini ya baiwa Khamenei sakamakon ayyukan masu shiga tsakani ne. Bugu da ƙari, Khomeini ya wulaƙanta Khamenei a bainar jama'a sau biyu. Khomeini bai taɓa yabon Khamenei fiye da yadda yake yabon sauran ɗalibansa ba. A lokacin bazarar shekarar 1982, ya ce wa Sakataren Janar na mambobin Kwamitin Tsakiya na Jam'iyyar Jamhuriyar Musulunci, "Na san mutanen da suka kafa wannan jam'iyyar. Na raina Malam Khamenei, na raina Malam Hashemi, na raina Malam Mohammad Hussein Beheshti." A cewar mutane da dama da suka yi karatu a ƙarƙashin Khomeini kafin juye-juyen halin Musulunci 1979, manyan ɗaliban da ke kusa da shi sun haɗa da Akbar Hashemi, Rafsanjani, Morteza da sauransu. A cikin wannan ƙungiyar ta ciki, Ayatollah Montazeri da Ayatollah Taleghani su ne suka fi fice a gwagwarmayar da ke tsakanin 'yan Musulunci da mulkin Shah. A kwanakin da suka kai ga faɗuwar Shah, an kafa Majalisar Juyin Juya Hali, amma Khamenei ba ya cikin mutanen farko da aka naɗa a cikinta. A lokacin Khomeini yana Faransa, yana shirin komawa Iran, kuma a cewar Ayatollah Montazeri, ya ba da shawarar a saka Khamenei a cikin majalisar, amma Khamenei ya ce Mashhad, sai Montazeri ya amsa da cewa to, zai iya zuwa Tehran daga Mashhad kenan. Ayatollah Montazeri ya kuma ce lokacin da ya yanke shawarar zama a Qom, shi ne ya ba da shawarar naɗa Khamenei a matsayin limamin Juma'a na Tehran a madadinsa. A lokacin wa'adin Khamenei na biyu a matsayin shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci 1985 zuwa 1989, Khomeini ya tilasta masa sake naɗa Mir Hossein Mousavi a matsayin Firayim Minista duk da rashin yarda da hakan. Wane kalar wulaƙanci a bainar jama'a aka yi wa Ayatollah Khomeini? Ayatollah Khomeini ya wulaƙanta Khamenei a bainar jama'a sau biyu. Na farko ya shafi dokokin ƙwadago na ƙasa saboda saɓanin ra'ayi da ya tashi kan sabbin dokokin. Khamenei ya ce huɗubar Juma'a a Tehran ranar 1 ga watan Janairu 1988, Imam Khomeini ya ce gwamnati na da ikon tilastawa ma'aikata su karɓi duk wani sharaɗi da gwamnati ta gindaya, amma wannan ba ya nufin kowane sharaɗi ba, sai waɗanda suka dace da ƙa'idodin dokokin Musulunci. Amma a wasiƙa Khomeini ya rubuta ranar 6 ga watan Janairu na waccan shekara, ya ƙaryata maganar Khamenei, yana cewa abin da ya faɗa ya saɓa da abin da Khomeini ya faɗa a baya. Ya rubuta cewa a bayyane yake, kai ba ka yarda da cewa cikakkiyar wilayatul faqih ba, ikon shugabancin Musulunci da Allah ya baiwa Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam, ta fi dukkan dokokin shari'a ƙarfi. Ya ƙara da cewa ba daidai ba ne a ce gwamnati tana ɗaure da iyakokin dokokin shari'a na mutum-mutum. Wato, Khomeini ya bayyana cewa ikon shugabancin Musulunci, wanda shi kansa yake wakilta, na iya karya wasu kutantawar shari'a.
Bayan Khamenei ya ja da baya daga matsayinsa, kuma daga shiga tsakani na Akbar Hashemi Rafsanjani, Khomeini ya rubuta wata wasiƙa ta biyu domin rage zafin ta farko, yana cewa Khamenei ya san al'amuran shari'a kuma yana biyayya da su. Daga cikin abokanmu da masu riƙo da Musulunci da ƙa'idodinsu, kai kana daga cikin kaɗan da ke haskakawa kamar rana, inji Khomeini. Al'amarin na biyu da Khomeini ya tsawatawa Khamenei a bainar jama'a shi ne game da kalaman da Khamenei ya yi dangane da fatawa kan Salman Rushdie. Ranar 14 ga Fabrairu 1989, Ayatollah Khomeini ya fitar da fatawa da ke umartar Musulmai su kashe marubucin Salman Rushdie sabon littafinsa The Satanic Verses tare da duk wanda ya taimaka wajen wallafa littafin. Kwana 3 bayan fitar da fatawar, Khamenei ya ce huɗubar Juma'a ce cewa Rushdie za a iya samun afuwa idan ya tuba, ya yi watsi da littafinsa, ya kuma nemi gafarar Imam da Musulmai a duniya. Amma washegari Ayatollah Khomeini ya musanta yiwuwar janye fatawar gaba ɗaya ko da Rushdie ya tuba. Ofishin Khomeini ya sanar da cewa ko da Salman Rushdie ya tuba, ko da ya zama mutum mafi tsoron Allah a zamaninsa, wajibi ne ga kowane musulmi ya yi duk abin da zai yi domin a aika shi wuta. Shi Khamenei ya sake janye maganarsa ranar 8 ga watan Afrilu 1989, ya ce hukuncin Imam game da wannan marubucin hukunci ne na shari'a wanda ba ya canzawa. Hukuncin kisa kan Rushdie ba shi da sharaɗi domin ya zagi abin da ya tsarkaka ga musulmi fiye da biliyan 1.